أيها المستمعون الكرام.
Ɗalibai da suka sauke Alkur'ani mai girma kenan daga makarantar Madrasatul Hibzul Dinil Islam da ke garin Mahuta a ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Saukar karatun shine karo na takwas da makarantar ta yi tun bayan da aka kafa ta shekaru da dama da suka gabata, kuma ɗalibai 34 ne suka yi sauka a wannan karon, maza 14 da mata 21. Babban abin da aka fi mai da hankali a kai a wajen taron saukan karatun shine mahimmancin neman ilimin addinin Musulunci da kuma biyan kuɗin makarantar yara da kuma illar shaye-shaye a tsakanin matasa. Babban bako a wajen taron shine garkuwan Itigi, Alhaji Garba Gego, ya ce tallafawa makarantu yana da matukar mahimmanci da kuma lada, a don haka ya buƙaci masu hannu da shuni su riƙa taimakawa addini don samun tsira a gobe kiyama.
Yana taimakawa mutum da kowace hanya ne. A gani, especially idan ka haɗa duka biyu. Da haka Allah ya ma Malam Abdullahi albarka, ya taimake mu gaba ɗaya, taimaki garin mu. Ba da daidai gwargwado dai abin da za mu iya, amma in son mu ne, in son ranmu ne, ai ya kamata ce mu ba da fiye da haka kuma mu zo mu ɗau nauyin gina makaranta. Irin yanayin da muke ciki na ƙasashen mu, da abin sai a hankali, sai alhamdulillah.
Malam Salis Musa Abdulsalam shine shugaban makarantar, ya kuma bayyana irin ƙalubale da suke fuskanta, musamman ma yadda wasu iyayen yara ba sa iya biya ma yaransu kuɗin makaranta.
Wallahi gaskiya wannan makarantar tana fama da barazana da kwararowar hamada da zaizayen ƙasa na rashin biyan kuɗi, na rashin iyaye ba sa iya biyan kuɗin makaranta, wanda kuma kuɗin makarantar bai taka kara ya karya ba, baya wuce ₦500 a kowane wata, a tam ₦2,000, wanda da dama iyaye ba su rasa ba. Wasu rashin ganin dama ne ko kuma me ya faru, ni ban san haka ba. Ina kira ga iyaye su tausaya, su agaza saboda halin da aka shiga na rayuwa, su yi ƙoƙari su tallafa ma ita wannan makaranta domin wannan makaranta ta miƙe.
A jawabinsa lokacin taron, wakilin garin Mahuta Alhaji Yahuza Ibrahim ya ce ya yi matuƙar farin ciki da irin abin da ya gani, da kuma ya jinjina wa malaman bisa ƙoƙarinsu wajen ilmantar da yara.
Malamai da dama za ka ji an ana sauka ba abin da suke korafi sai biyan kuɗin makaranta. Don haka ina jawo hankalin iyaye, wannan wani nauyi ne fa wanda malaman nan suka ɗauke mana. Don haka ina kira ga iyaye mu ƙara ƙoƙari, haƙƙin da muka sani na malamai mu yi ƙoƙari mu sauke wannan nauyi domin me? Domin mu samu tsira da mu da su gaba ɗaya wajen Ubangiji. A kira na ga al'umma mutanen garin Mahuta, mu zauna lafiya, dukkan wani taimako ya zama mana wajibi, wanda bai da shi ya taimaka wa mai shi.
Wasu daga cikin ɗalibai masu sauka sun bayyana farin cikinsu bisa shaida wannan rana.
Ina kira ga matasa da su mai da hankali akan ilimin addini, kar su mai da hankali sosai a ilimin Ba a ce ka ilimin boko ba, amma mafi mahimmanci shine a ce mutum ya mai da hankali sosai akan
Rukayya Bashir. Asiya Ibrahim Adam.
Ina farin ciki sosai kuma na gode ma Allah da ya nuna mu wannan rana. Da kullum addu'a na kenan, Allah ya nuna mu wannan rana. Ina fatan Allah ya nuna ma 'yan baya. To ina gode masu godiya wanda ban san iyakan godiya da zan masu ba. Musamman ma Faka family, na gode masu sosai.
Gaskiya na gode ma Allah da farin cikin ranar da ya Ba abin da zan ce ma
Khadija Haris. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Daga cikin abubuwan da aka gudanar sun hada da karatu daban-daban da muhawara da ma bayyana irin abubuwan da makarantar ke koyawa ɗalibai.
نبأ النازعات عبسا.
Hashim.
Bin Abdumanaf.
Ɗan Abdumanaf.
Bin Qusay.
Ɗan Qusay.
Believe in destiny, that means order. A good Muslim will believe in destiny for good and evil.
Ana buƙatar iyaye su kula da su waye abokansa ko ƙawayenta, da kulawa da shige da ficen 'ya'yayenku a cikin gida da makaranta, da suturun da suke sawa, da kuma askin da suke yi, domin a samar da shugabanni na gari.
Na tsaya ne a gaban ku da ƙwarin gwiwa ta domin goya baya kada soke lefe shi ya fi zama alkhairi.
Na tsaya ne a gaban ku da ƙwarin gwiwa ta domin goyi baya a soke lefe shi ya fi zama alkhairi.
Aisha Yahaya Isa ce ta zo ta huɗu, sai Usaina Ibrahim Abdullahi ta zo ta uku, yayin da Abdulrahman Kabir Kugu ya zo na biyu, sai gwarzuwar shekara Maimuna Muhammad Khalid ta zo ta ɗaya. A ƙarshe an karrama malaman makarantar bisa irin jajircewansu wajen koyar da ɗalibai. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Abdullahi, labaran YCMC Media, Kaduna.